An je an rushe shi. Bambanci shi ne duk wani ƙarfe da wata waya da wani katako da roba duka gwamna shi ya sani. Su suka amfana. Sannan suka karɓe gurin.
Na yi baƙuwa daga Yola, Adamawa, me faru?
Kwankwaso ya yi zazzafan martani kan rusau da Abba Gida Gida yake yi. Ƙanin G-Fresh ya tona mai asiri. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato tsohon gwamnan Kano kenan, ya yi wani zazzafan martani kan rikicin rusa gidaje da kasuwanni da Abba Gida Gida yake yi. A wata ganawar sirri da suka gudanar tsakanin 'yan Kwankwasiyya, wato 'yan jam'iyyar NNPP kenan, jiya daren jiya a jihar Kano. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da 'yan Kwankwasiyya da kuma Abba Gida Gidan kansa a wannan taron. Inda Kwankwaso yake bayyana ra'ayinsa sannan kuma yake faɗan albarkacin bakinsa kan wannan rusau da Abba ya ɗauko. To ga dai abin da Madugu uban tafiya, wato Kwankwaso, ya faɗa kenan, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ka dubi makarantar mu ta Daura. Gurin da aka yi yara 'ya'yan talakawan jihar Kano ga su nan a je a koya musu sana'o'i ƙanana, sana'o'i na zamani, irin dafa abinci na zamani, ga hotels nan ana yi, ga jami'o'i nan ana yi, ga kamfanoni nan ana yi, da tsari na ba da abinci shi kansa da ake cewa su da tsari na kula da cikin ɗaki da gurare a guraren taro da sauran manyan gurare na zamani, da gardeners, da yin abubuwa na musamman da ya shafi abin da bature ke cewa hospitality. Ba shi ne muka yi a gurin ba? Ana training gurare da yawa, jihohi da yawa da na yara sun zo waɗanda muka koyar a nan, wanda asalinsu ma ba ɗayan nan ba ne, sun koma jihohinsu, sun zo suna aiki a hotel-hotel da manyan-manyan wurare wanda muka koyar. An je an rushe shi. Bambanci shi ne duk wani ƙarfe da wata waya da wani katako da roba duka gwamna shi ya sani. Su suka amfana. Sannan suka karɓe gurin, suke amfani da su a kan abin da suke so. Sannan raguwa suka ba 'yan lele, wanda na tabbata ba a ba wani ɗan Kwankwasiyya ko wani ɗan kishin ƙasa guda ɗaya a jihar Kano ba, saboda makiyaya a gurinsu. Wannan abin takaici. Amma za ka samu mutane jefi-jefi da wannan musamman wanda ba su gane ba. Duka abin da aka yi da wanda za a yi, har yanzu ban samu abu ɗaya wanda gwamnan Kano na yau ɗin nan ko yin tsofaffin gwamnoni za a kama naira ɗaya a duka wannan aiki da ake domin gyaran Kano ba. Dukkaninsa amfanin talakawa ne. Gwamna bai gaya min ba me za a yi a guri kaza, me za a yi, amma na tabbata abubuwa za a yi wanda za su taimaka wa al'umma na jihar Kano, harkar ilimi da sauran ci gaban jihar Kano. Abin da aka rushe a Daula ba na Rabi'u Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba. Wanda suka rushe a Shahuci ba na Rabi'u Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba ne, ba na Kwankwaso ba ne. Na jama'ar jihar Kano. Wannan shi ne bambanci da wancan da muka yi aka rushe. Babu guda ɗaya da wannan gyara da ake yi, babu wani abu da zai shiga aljihun wani ɗan Kwankwasiyya. Wataƙila ma an gina makarantar da asibitoci da sauransu, waɗanda za su je da yawa daga ciki ba ma waɗanda suke ƙaunar wannan tafiya ta wuce. Amma duk ba shi ba ne.
Allah ya sa muna da rai da lafiya. Kuma a siyasa a nan ne, nan ma ta zama da wahala ka samu wani yaya a cikin harkar. Ɗaya yaran mu suka fitsara ƙafarsu suke rashin kunya. Muna nan da rai da lafiya, amma za mu bar hakkin Kano da na 'yan Kano wasu tarkace marasa mutunci da daraja. Muna kallon su ɗauka. Kuma mu dama mun sani kuma mun faɗa. Abin da suke shi ne ci gaban mai haƙar rijiya. Wannan da wuce ta dauna. Ana gina siminti a sama amma ana ta sa silin da POP a ƙasa, ana sa fitila. Na ce na ba ta wace na yi su ne za a tana mata lokaci. Ta tafka asara, ita yi ta zuba. Na ji wasu wurare da yawa suna nan suna hayin suna gini. Ina san wannan mutane ba su san yan Kwankwasiya ba. Su abin da suke zato shi ne wani kyan gini ko fenti ko tudun gini zai hana a je a yi maganinsa. Idan ba su ji kunyar mu ko tsoron mu, sun tafi sun rushe gine-ginen da muka yi wa al'umma a wannan jihar ba, ni ba ga yadda za mu yi a ce muna jin kunyarsu wajen rushe kayan sata da suka zo suka sa a Kano kuma suka kwashe a kayan al'ummar jihar Kano. To babban dalili shine darasi. Yau muna nan, gobe Allah kaɗai san abin da zai faru. Amma muna so mu sa musu 'yan Kwankwasiya Foundation. Na farko burinmu shine kar wani tsinannen gwamna ya sake zuwa jihar Kano ya ɗebi kayan al'umma. In baka so wa al'umma kaya ka kawo musu ba, to ka ƙyale su da nasu yasu. In kuma mutum ya zo yi, to ya sani magana ce ta lokaci, ko shekara nawa ne. In ɗan wannan tafiya ta mutum Kwankwasiya ya samu, to ko shakka babu sai dai ka rinka jin rubutun yara suna tura. Saboda haka wannan darasi da foundation muna addu'a Allah ya sa ya ƙarfi. Burinmu shine wannan tafiya ce nisa ta Kwankwasiya. Amma in wani abu ya zo, kowaye zai zo, in Iblis ne zai zo, ya san akwai waɗansu mutane masoya jihar Kano, ran da duk suka samu dama, to ƙaryarsu za ta sha ƙarya a jihar Kano. Kuma ya san mutum ko ya sha giyar wake, ba ma maganar zaɓen da ka ajiye shi ba. Gwamnati ta zo, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi, 'yan kwangila, fulotai da sauransu. Gabaki ɗaya wannan tafiya matasan nan namu da ya kishin ƙasa sun ɗauki tarkace maƙiya sun dankara su a cikin kwata. Kowa ya gani a jihar. Kuma ba ka ga wannan ba, wataƙila gidanka a cikin birnin Kano yake, ka ga yadda al'umma suka zo suka fito ranar 29 ga wata. Waɗansu ma sun ce ba mutane ba ne saboda yawan al'umma. Wanda duk yake zaton jihar Kano ba ta Kwankwaso ko Kwankwasiya ba ne, wannan mutum muna tausaya masa, domin kuskure ne ta yi. Kuma Kwankwasiya ba wai yau ba ce. Ko yanzu na yara sun wani family ce. Yara ƙanana haka suka tafi, suka tafi har suka kai masu shekaru da yawa. Na tabbata akwai jarirai da aka haifa 'yan Kwankwasiya, kuma jaririn da aka haifa yau ba mamaki 80 ko 70 ko 100 ma. Saboda haka ka san Kwankwasiya tana nan shekara 100 mai zuwa. Wani ma yana nan har yanzu ma bai fito duniya ba, nan gaba zai fito. Domin duk a cikin kuna.
Wani ɗan uwan G-Fresh wanda ya yi iƙirarin cewa shi ƙaninsa ne, ya tona mai asiri a bainar jama'a.
G-Fresh Alamin yayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Amma babu abin da ya fi ban haushi a rayuwata kamar yadda yake yawan yin ƙarya. Cewar ƙanin G-Fresh ɗin. Ya ce wai ya karanci aikin jarida, kuma ƙarya yake, ni ne na karanci aikin jarida, shi daga sakandare ya tsaya. Shi kansa sunan da yake amfani da shi ba nasa ba ne, sunana ne, shi sunansa Abubakar, ni ne Al'amin. Kuma ya ce wai kakanmu ne Al'amin, nan ma ƙarya yake. Duk sanda muka yi waƙa baya ambatar sunana, wata ma da kuɗina ake amfani, amma sai ya ɓoye sunana ya tallasa kansa kaɗai. A matsayinsa na yayana, fatan da nake shi ne kada ya mutu a haka, ina fatan ya tuba ya koma ga Allah kuma ya canja daga maƙaryaci ya rinƙa faɗin gaskiya. Cewar ƙani ga G-Fresh Alamin Kano State Material mai suna Al'amin G-Fresh a tattaunawarsa da Dala FM. Lalle dai shi dai G-Fresh dai yanzu asirinsa ya fara tonuwa, domin yanzu jama'a da dama sun fara gano irin ƙaryar da yake suburbuɗawa al'umma. Wanda wannan ƙarya za ta tabbatar da cewa shi fa G-Fresh lalle ya kasance wanda yake babban maƙaryaci. Wanda kuma hakan ba abu ne mai kyau ba. Ga dai wasu bidiyoyin da G-Fresh ɗin ya dinga suburbuɗa ƙarya, ya dinga kuma iƙirarin cewa ai shi wani ne, alhali kuma babban maƙaryaci ne. Sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa mana domin ku dinga samun irin wannan labaran nishaɗi. Ku sha kallo lafiya.
Na yi baƙuwa daga Yola, Adamawa, me faru? Na yi baƙuwa daga Yola, Adamawa, me faru? Yau ta duro mini, yau ta duro mini, kun ganta nan, zan kaɗai ɗiyan bahillata na ce, me faru? Yau ta duro mini, hayya hayya hayya, na zo in ga masoyina, me faru? Saboda kai na zo Kano. To ina fada magana jama'a, kada ku zata wai budurwa ta ce, ko kuma kada ku zata wai itatuwa zan je in mata. Ba na marke ni, ni ba itatuwa zan je in mata ba, gidan kakarta zan wuce da ita. Gidan kakaki Gwaggo Shabi ko? Gwaggo Shabi? Ta ce Gwaggo Shabi da ke Fage. Can zan raka ta daga nan an gama bidiyon nan, kada ran kada han. Kada wani ya zata kawai zan yi gaba da ita ne in je in shi kuibi da ita mata itatuwa ko kokara. Babu kokara. Babu kokara a wannan lamarin. So friend ita ce yawwa. Kada ku zata hayya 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 hayya, kai Kano State Material, jiki din madara, mai faru mai faru, ni ɗan matan nan kai kaɗai suke so, yanzu za ka to hayya hayya hayya, mai faru? Madara ce fa take fitowa ta cikin wuya na, kun gani? Kun gani? Yanzu wannan bai ishe ku ishara ba? Jiki babu stretch mark. Babu stretch mark.
Babu.
Babu.
Ba maganar shaka fashe.
To gaya musu fassara.
Daina yawo.
A daina yawo, a daina kwalta. To ya za a daina wai bayan alhalin ku ba kwa son aure? Me faru? To amma shi ma Mados din ya ni fa general ne a kwalta.
Muna son aure.
Me faru? Amma kuma wai shi Wai ni, wai kai Maddox, ka ce kai waƙa a daina kwalta, a daina yawo, me faru?
Jiki din madara.
To an ji yanzu dai kowa ya je ya streaming wannan waƙar a daina kwalta. Ku ba kwa son aure.
Muna son A muna son.
Kwalta kuke so. Kwalta kuke so.
In Allah ya kawo shi muna.
Cewa ku kashe kuke yaudara phone store.
Yaudara phone store ba.
So amma maganan gaskiya shine ko ku yi streaming din waƙar Maddox, a daina kwalta, a daina yawo.
A daina kwalta.
Yawwa, a daina kwalta. Mu so muke a zo a yi aure.
Daina kwalta, a zo a yi.
Aure kawai muke so a yi.
Shine magana.
Yawwa, amma kuma muna ana samun matsaloli. Ana samun matsaloli da ka zo kana neman yarinya, hayya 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 hayya, sai kaga wani ya zo wai a je a yi bincike a kansa.
A binciken me kuma?
To a daina yawo, a daina kwalta, that is the main problem. So guys, ku streaming din kuma waƙar Me Faru.
Jiki din madara.
Me Faru? Kun san waƙoƙi biyu ne suke tashe yanzu.
Daina yawo.
A daina yawo, a daina kwalta. To ya za a daina wai bayan alhalin ku ba kwa son aure? Me faru? To amma shi ma Mados din ya ni fa general ne a kwalta.
Muna son aure.
Me faru? Amma kuma wai shi Wai ni, wai kai Maddox, ka ce kai waƙa a daina kwalta, a daina yawo, me faru?
Jiki din madara.
To an ji Yanzu dai kowa ya je ya streaming wannan waƙar a daina kwalta. Ku ba kwa son aure.
Muna son A muna son.
Kwalta kuke so. Kwalta kuke so.